Da haka a matsayinki na uwa, wanda ke ce kullum muke yaba miki, muke ƙara jinjina miki a matsayinki na uwar al'umma gaba ɗaya, a matsayinki na wanda tarbiyya yake hannunta, menene ake so naki ƴaƴayen su amfana da ke a wannan janibin? Ruwa sa'ilun alaihi imadul hayati, abu ne wanda dukkan rayuwa yana gudana ne ta ɓangaren shi wannan ruwa ɗin. Wasu a nasu fassarar suka ce haɗuwansa da oxygen da hydrogen, su ma dukansu dai a nau'in masu biology ne ko meye, su ma dai waɗannan kalmomin ruwa ne ake nufi. Saboda shi ruwa la launu lahu wala raha wala ta'am. Ruwa, in an ce ruwa, shine ruwan da bayi da wani launi, ba za ka gan shi ka ce kunu ba ne, kuma ba za ka ce madara ba ne, kuma wala raha, ba za a ce yana ƙanshin miski ko kuma yana ƙanshin sabulu ko da sauransu ba. Shi yasa su ma malaman fiƙihu da suka tashi gaya mana cewa ruwan da za mu yi amfani da shi, sai suka kasa guda biyu. Sai suka ce akwai ruwa ɗahirun muɗahhir, mai tsarki ne kuma wanda yake mai tsarkakewa, za ka yi ibada da shi, za ka sha, za ka yi duk wani hidimominka da shi. Amma sai suka ce wanda ba mai tsarki amma ba zai tsarkake ba, sai suka ce to shi ne wanda ɗayan abu uku ɗin nan ya same shi: launinsa ya jirkita, ko ɗanɗanonsa, ko kuma ƙamshinsa. Misali, ko idan muka zo bayanai akan ce ruwa, mace ana so ta yi ruwa ta yi amfani da tsarki da kaltuffa. Tsarki da kaltuffa kuma ba ana yin sa ne da zallan kaltuffa ɗin ba, a'a, ana yin sa ne a sa murfi ɗaya sai a sa a ɗan cikin ruwa, saboda malaman kiwon lafiya islamically sun ce mace idan tana tsarki da kaltuffa sau biyu a yini, in ba ta yi ma suka ce ba za ta zama ingantacciya ba. In na ce ingantacciya, ba ina nufin in kina rayuwar gidanku ba, in kina gidan wani to ba za ki zama ingantacciya ba matuƙar ba kya yin tsarki da kaltuffa sau biyu a yini. Suka ce wannan kaltuffa ɗin idan ka sa murfi ɗaya, gaban mace akwai ƙwayoyin halittu wanda Allah ya halicce ta tare da su, wanda shi ne ma ake mata kirari da cewa gishiri da magin jikinta yana tare da ita. Malamai suka ce an ba ta nonuwanta, an ba ta al'auranta su zame mata jarinta ne, kamar su ne source ɗin arzikinta. Yayin da shi kuma namiji sai aka ce ya tafi ya je ya yi shara a kasuwa, ya yi kwasan kwata, ya yi kwasan masai, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi faskare, domin ya zo ya rufa mata asirinta da na 'ya'yanta da na duk wanda ɗawainiyar hakan ya hau rayuwar kansa. Amma ita kuma sai aka ce ko da za ta yi sana'a, duk abin da ta yi a cikin gidan mijinta wannan minal mustahsan ne, ta kyautata. Amma dai ba an ce lallai lallai yana kanta ba ne. Amma ita ma kuma idan da hali kuma akwai dama, idan ta taimaka, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk hantan da ta jiƙa ta zama ɗanya a sanadiyyanka ka ba ta wani abu, to ai kana da ladansa a gurin Allah. Kenan ba laifi ba ne idan har kina da hali wasu ɗan abubuwan kamar yadda muka faɗa a darasin baya, ki ɗaɗɗauke ki yi, ke ma kina da lada. Kuma muka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kullum mala'iku biyu suna sauka. Me amfanin sana'arki na cikin gidan da kike yi, na ƙuli-ƙuli da kike yi, su gullisuwa, su tasoyu, su halaka kwabo, su manta masoyi, duk dai ai kina yin su domin me? Domin rufin asirinki ne da rufin asirin ahalinki. To suna addu'a, Allah ya ninka dukiyar mai ciyarwa. Kin ga yanzu ga Ramadana ta matso, ga kuma tsadan rayuwa. Mun faɗa ba ma tukunna marasa iyayen ba, marasa ubannin ba, masu ubannin ma a yau suna neman agaji. Menene kika yi wanda za ki taimaka ki ba da sadaka, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa akwai inuwar da masu sadaka ne kawai suke samun wannan ladan inuwar sadakansu. Ba ni mantawa, shi yasa can muna yaranta iyayenmu sukan ce a yi sadakan malfa, a yi sadakan guzurin takalmi, wai menene za ka yi tafiya daga nan har can wajen Iraq, wajen Palestine, domin a nan ne Allah zai tada kiyama. Ko daga ina ka kwantar da ke baiwar Allah, to dai can ne, ko dai ki sawwaƙe wa kanki ta hanyar karanta ayyukanki waɗanda suke munana da fin ƙarfin Iblis da ƙarfafa wa kanki abubuwan da Manzon Allah ya ce da yawan mu 'yan wuta ne, mata yake faɗa. Suka ce ba iyaye ba ne su, ba 'ya'ya ba ne su, ba matanmu ba ne. Amma duk da haka Annabi ya ce eh, saboda muna da ƙarancin godiya, ba za mu iya godewa ba, ba ma cewa Allah ya albarka, Allah saka da alkhairi, Allah babu. Kuma sannan ga yawan la'anta, bakinmu ya iya zagi, ya iya kaza, ya iya kaza, ya iya aibantawa. Ga kuma ka ce ba a taɓa ma maka wani abin alkhairi ba. So wayannan abubuwan tunda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, kin ga kenan za mu doge mu dage, tunda ya ce ku ceci kanku a cikin hadisin ko da da tsagin dabino ne. ‘Yar uwa, wannan yanayi da muka shigo ciki, sai kina ganin cewa ke ma tsagin ko dabino 10 aka baki bai ishe ba ma, ballantana ki je garin ba ma wani, ba za ki iya ba. Wannan kuma dama Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa ai, ash-shaytanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha. Yana muku alƙawari na talauci. Kullum gani kake yi 'yan dabarbarunka, ai ko su masu gidanmu ma wasu lokacin 'yan dabarbaru ne suke gwadawa. Suna ganin cewa.